بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه ورسوله وحبيبه وأمينه سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه التابعين من هذه إلى يوم الدين. حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Zan ci gaba da karatun a Kawkab al-Kawkab Sadi. Ina za a tashi?
الأوامر والنواهي.
An gama adawa ko? To, bismillahir rahmanir rahim. Al'amru, a bayani akan umarni. An shige shi. To, da muske nafsi mas'alatu, mas'ala, wannan mas'ala ce, wato za a bayani akan cewa shi umarni yana da siga ta musamman da take banta da shi ko kuwa, da bayanin ma'anonin da shi umarni yakan zo a kai, wato da kuma bayani akan zuwansa bayan haramci. Limusbitin nafsi khulfun yadari hal sigatun tahussuhu lil amri wa shay'u anhu nafi qila al waqfu wa qila al ishtiraku thumma al khulfu fi sigati al wujubi taridu wa nadbi wal mubahi aw tahaddud wal izni wat ta'dib inzari wa man irshad min am wa takhwirin taman wal habal taswiyati at ta'dibi wal iddu at ta'ziz wat takribi wal itiqari wa atibar mashwara ihanatu wal rijli takwinin tara إرادة امتثال للتسيير وحقيقة لدى الجمهور أي في الوجوب لغة أو شرعا أو أقل مذاهب وفي الندب هكو وفي مقدر لهذين تمل وفيه ما في الثلاثة الأول وأربع وهي وإرشاد وفي الخمسة الأحكام أقوال تفي أو أمره جل لحكم والنبي المبتدأ للنبي أو للطلب الجازم القائي ثم إن صدر من شارع أو جب فعلا مستدر وهو الصحيح تلك أشهر كاملة والوقف أو قصد امتثال النافلة وفي إتقان الحق قبل البحث عن صارفه الخلف الذي في الآم أن فإن أتفعل بعد هزل داني قال الإمام أو الاستئذان فللإباحة وقيل الحتم وقيل ما قد كان قبل الهرم والنهي بعد الحتم للإباحة أو رفع حتمه أو الكراهة مذاهب والذل للحذر وفاء وابن الجويني فيه ما قد وقف. To a hulfu akwai saɓani ya jari da yake gudana ne musbitin nafsi ga wanda suka tabbatar da kalamun nafsi. Da yawa ash'ariyawa da maturidiyawa sun tafi zuwa cewa akwai abin da ake kira kalamun nafsi, magana ta zuci, wato ba cewa kalamu ba sai wanda aka faɗa ba, a'a, ta yi ya zamo na zuci ne, kamar yadda ahadal yake cewa ma innal kalama la fil fu'adi wa innama ju'ila lisanu ala al fu'adi dalila. To su wa'annan da suka tabbatar da cewa akwai kalamin nafsi din, akwai saɓani da yake gudana tsakaninsu me akan me hal sigatun tahussu lil amri, akwai siga ga umarni da take banta ga umarnin, shi umarni yana da wata siga da za a yi shi ko bai da siga. Akwai sigogin da yake sun keɓance shi, wanda in an zo da wannan sigogin bayan da za a fahimci wani abu daban ba umarnin ba. Wato wasu suka ce eh, akwai kuwa, akwai ƙwarai, suna shi umarni yana da sigogi wanda in an zo da ɗaya daga cikin wannan sigogin ba abin da za a fahimta sai ko umarnin, kamar misalin fi'ili amri, kamar aka ce kum, ko sunan fi'ili kamar da raki wanda mai ma'anar adare, ko murari inda aka sa masalami kamar litar rif ko litaqum. Amma wasu suka ce babu, wanda wannan kauli na cewa babu shine wanda aka dangana shi ga Shehu Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, shine wa Shehu Abul Hasan al-Ash'ari anhu nafi. Malamai sun dangana cewa shi kam ya tafi akan cewa ba wata siga ta musamman da take nuna umarni. Ƙilal waqafu, wasu suka ce abin da wannan yake nufi shine shi Imami Ash'ari yana ganin cewa dan an ga siga ta zo ba za a yi gaggawa cewa ta nuna umarni ba, dole a yi tawakkufi, wato dole a yi tawakkufi tukun. Wakila lishira, wasu suka ce saboda akwai tarayya, wato kalmar da take nuna umarni takan zo don nuna umarnin, takan zo kuma don wani abu daban.
Summal hulfu fi sigati fa'al, sannan sabanin fa a nan a gane ya keɓanta ne da sigar fi'ili amri, wato shine if'al, banda kamar inda aka ce amartuka ko aujabtu alaika ko alzamtuka, wannan an gamu akan cewa umarni ne, siga ce ta umarni ba saɓani. Wato wanda ko suka yi inkarin kalamin nafsi, to su wannan ba wannan saɓanin ma a wajensu, saboda su sun ɗauka cewa in an ce if'al to haƙiƙa ne a cikin umarni. Lil wujubi tallu, sannan kuma ya haɗa cikin ambatan ma'anonin da shi amri yake zuwa domin sa, cewa yakan zo don nuna wajabci. Umarni kamar ƙom yakan zo don ya nuna cewa wanda aka faɗa wa haka an ɗora masa lalle ya miƙe. Wannan dabi takan zo kuma don nuna mandubanci, cewa da aka ce ƙom kamar an ce ana son ya miƙe ne. Wal mubahi, ko kuma cewa an nuna abin da yake mubahi ne, in kamar misali dan an ce kul, ai an nuna masa ya halatta ne. Au tahaddudu, ko kuma takan zo dan ba da tsoro, kamar i'malu ma shi'tu, bayan da Allah ya ce afa man yulqa fil nari khairu nan man yati aminan yawmal qiyama i'malu ma shi'tu. Wannan i'malu ma shi'tu umarni ne, amma yana da ba da tsoro, ku je ku yi man abu da kuka ga dama, ai za ku zo ku tadda Allah. Wal izni, wani lokacin sai ga umarni takan zo don izini, kamar fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi. Wa tadibi, ko nuna ladabi, a wato abin da ya dace a yi, kamar misali kul mimma yalika, ka ci abinci daga gabanka. Inzari takan zo ita sigar umarni don nuna gargaɗi, takan zo don nuna gargaɗi, kamar qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Wa man takan zo don nuna baiwa, kamar kulu mimma razaqakumullahu. Irshadi takan zo don nuna shiryarwa, kamar wa ashidu zawai adalin minkum. Shi tsakanin irshadi da nadabi akwai bambanci. Shi nadabi abin da aka ce ana so saboda amfaninsa a lahira ne, shi ko irshadi abin da aka ce ana so ko a yi saboda wanda amfaninsa a nan duniya ne. In'ami haka nan kuma takan zo don nuna ni'ima, wato tuna ni'ima, kamar kulu min ɗayyibati ma razaqnakum. Wata fuyirin takan zo don fawwarawa, kamar faƙari ma an taƙa, duk ma abin da zaka ka je ka yi, mun ƙyale ka, duk abin da zaka kai. A taman takan zo don buri, kamar fa da Ibrahim Qaisi ala ayyuhal lailu dawilu ala jali bi subhi wa mal isbahu minka bi amsal. Wato kai wannan dare dogo mai wanda ya yi tsawo, ya kamata a ce ka yaye da asuba. To shi abin da yake nufi, ina burin ma ina ma ya ga daren ya tafi. Wal habari yakan zo don ba da labari, kamar fa hadisin Buhari, idza lam tastahi fas ko idza lam tastahi fasna ma shi'ta. At-taswiya yakan zo don daidaitawa, kamar faɗin Ubangiji fasbiru aw la tasbiru. A wat at-ta'jibi yakan zo don nuna mamaki, kamar unzur kaifa rarrabu laka lamsala farallu. Walid du'a yakan zo don addu'a, kamar rabbana fta bainana wa baina qaumina bil haqqi. At-ta'jiz yakan zo don gajiyarwa, kamar cewa fatu bi suratin min mislihi. A wata kazibi yakan zo don ƙaryatawa, kamar faɗin Ubangiji qul fatu bit tawrati fatluha. Nan an ƙaryata su Yahudawa ne da suke da awa cewa at-taura ta zo da cewa akwai na abincin da Allah ya haramta ga Annabi Yaqub. Aka ƙarya kuke, ku kawo at-tauran ma. Wale ƙarin umarni yakan zo don nuna wulaƙantawa, kamar al'umma antum mulkun, abin da wato Annabi Musa ya faɗa wa matsa masu tsafi da Fir'aunu ya tara, cewa me za ku yi, ku jefa duk abin da za ku je, ku jefo da abin da za ku jefo ma. Wa atibari yakan zo kuma dan isna, kamar unzuru ila sabarihi ila asba. Mashwara yakan zo dan shawara, kamar fanzur ma za ta ra, faɗin Annabi Ibrahim ga ɗansa Annabi Isma'il ala nabiyina wa alaihi wassalatu wassalam. Ihanatin yana zuwa dan kaskantawa, kamar zuq innaka antal azizul karim. Warrid yakan zo dan girmamawa, kamar uduluha bi salami naminin. Takawini yakan zo da takawini, kamar fa qulna lahum kunu qiradatan, kamar an mai da su bure ne tara. Duk wannan kana zaka gan shi. Iradatin yakan zo don nuna wato nufi, iradatin tisali nufin bi, kamar inda kace wani iskini ma kana son ya bi umarninka ne ya baka ruwa. At-tasiri yakan zo don horewa, kamar shi kuno kiradatan hasi'ina din.
Wa haya haqiqatul ladal jumhuri, idan wato an kawo wajen ma'anoni 30 ko 29 ga shi amri, wanda a cikin wannan ma'anonin wanne ne hakika wanne ne majazi, to shi za a yi bayani a nan. Yace shi umarni, siga umarni hakika ce wajen mafi yawan malamai, ai fil wujubi, ai a wajen nuna wajabci. Idan aka ce if'al kaza, kamar an ce wajibi ne akan ka kai kaza. A lugatan wasu suka ce ta fuskar luga ma za a fahimta ka ta fuskar luga au shar'a, wasu suka ce a ba ta fuskar luga ba ne, ta fuskar shari'a ne au aqala. Wasu suka ce a fa'idantarwa umarni ga cewa abin da aka ce a yi ya zamo dole akan wanda aka ce ya yi ta fuskar hankali ne. Mazahibu an samu sabobi uku kenan a nan. Wafin nadbi akwai wanda suka ce a'a, umarni in ya zo yana nuna mandubanci ne, hakika ne a cikin mandubanci, in ya zo ba don mandubanci ba to sannan majazi ne. Haka wasu malaman sun hakaito wannan, wanda wannan shine kauli na biyu akan amri. Wa fi muqaddarin li hazaini taman, akwai kauli na uku shine cewa a in umarni ya zo ya iya haɗawa da wajabci ko mandubanci, ma'ana ta ya zo ne don wajabci ko don mandubanci, shi yasa inda duk ya zo yana aiki bani a ce ya zo don wajabci ne ko mandubanci. Wa fihima akwai kauli da cewa a shi umarni hakika ne a cikin wajabcin da mandubancin. Wa fi salasatil wal, haka nan kuma akwai kauli da cewa shi umarni in ya zo hakika ne a cikin abu uku na farko da aka faɗa a can, shine lil wujubi wan nadbi wal mubahi, cewa dai yakan zo haƙiƙa a cikin wa'annan. Wa arba'in akwai wanda ya suka ce ma a har guda hudun, wato yana zuwa dan tahaddudi wa haya wa irshadu. Akwai wanda suka ce yana zuwa dan wancan hudun tare da irshadi. Wa fi alhamsatil akami akwai kuma cewa shi irka umarni amri yakan zo dan hukunce hukunce guda biyar a ƙwano tafi. Wannan duk zantuka ne da yake sun zo akan ma'ana amri, menene hakikar ma'ana amri. Aw amruhu jalla li hatmi, akwai wanda suka ce a shi umarni inda ga wajen Ubangiji ne ya zo to ya nuna cewa ai haka din dole ne. Wannabi al-mubtada, idan ya zamo umarni ya zo ne daga annabi, daga wajen annabi ne ya faru, ba wai Allah ba ne ya faɗa annabi yake fassarawa, a'a tun farko daga wajen annabi ya zo, wato linnadbi, to a sannan yana nuna mandubanci, cewa yana nuna mandubanci ne. Auli talabi, akwai wanda suka ce a'a shi umarni ya fa'idantar da nema ne kawai, wanda neman ta yi zama na wajabci, ta yi zama na mandubanci, ta yi zama na irshadi, ta yi zama na sauran abubuwan da aka ambata. Aljazimi wato nema yanke, alƙaɗi wanda yake yanke, suma in sadar min shari'in, sannan idan ya zama umarnin ya zo ne daga mai shar'antawa, aujaba fi'ilan mustada, sai ya zama ya wajabta aiki wanda yake tabbatacce. Wa hawa sahihu, wannan kauli na goma nan cewa in ya zo daga mai shari'a ya wajabta cewa a zo da wani abu, to shine zancen da yafi inganci, ba wai sai lalle daga wajen Ubangiji ba ko daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilka ashurun kamila, wannan kauli shine na goma. A yanzu an samu zantuka guda goma cikakku akan me amri yake fa'idantarwa ko me a hakika ne a me. Wal waqaf, akwai kauli na 11 shine cewa dan amri ya zo ba ma iya cewa hakika ne a kaza ba ko kaza, a'a wajibi ne mu tawakkufi sai mun ƙara bincike dan mu gano me ake nufi, haƙi wannan umarnin a ina yake, ina za mu ajiye. Aw qasdun tisali, akwai kauli na 12 na cewa abin da umarni yake nunawa shine cewa kawai ana nufin ai biyayya ga wannan umarnin, cewa wajibi ne ko mandubi ko kaza ko kaza, wannan wani abu ne na daban daga baya akan gano shi ko ake samun sa, amma dai da farko duk inda umarni ya zo to ya nuna cewa ana nufin ai biyayya ga wannan. Nafila, wannan zantuka guda biyu kamar ƙari ne akan wa'yancan da aka faɗa guda goma, ya zama kenan a nan akwai zantuka har guda 12. وفي اعتقاد الهاتف قبل البحث عن صارفه الهلف الذي في الآم عن. To idan umarni ya zo, wajibi ne a kanmu mu ɗauka cewa wannan umarnin yana nuna lalle a yi, Tun ma kafin mu bincika ko akwai wani dalili da zai juyar da wannan umarnin daga cewa wajibi ne ko kuwa sai bayan mun bincika. To akwai saɓani wanda yake ya zo a ami, wanda a nan gaba ne za a yi bayani akan wannan saɓani. Idan ami ya zo a harshen mai shari'a, to yanzu wajibi ne tun farko a ɗauke shi bisa umumin kafin a ce an yi bincike ko yana da tasisi ko bai da tasisi, ko a'a ba za a taɓa ɗaukarsa bisa umumi ba sai an gama bincike an tabbatar cewa ba a yi tasisinsa ba, to sannan ne za a ɗauka bisa umumi. To a nan ma aka ce idan umarni ya zo za a fara ɗauka akan cewa wajabci yake nunawa kafin a ce an bincika daga wani abu da zai sa a zamo ba wajabcin ake nufi ba, ko ba wajibi kafin a ɗauke shi bisa cewa wajabcin yake nufi sai an yi wannan binciken. To shine an sami saɓani. Fahim a tab'al, to sai kuma wata mas'ala. Idan umarni ya zo ba da hazirin dali bayan hani da yake a kusa, an ce ka a yi, sai kuma aka dawo aka ce a yi. Ina misali, kamar yanzu a suratul Juma'a, Allah subhanahu wata'ala na faɗa mana, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai kuma daga baya aka kawo umarni fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Kaga umarni ya zo bayan hani a kusa. Da an ce da an yi kiran sallah to ku bar komai, ba ku ba ciniki, ba ku ba komai, a fuskanci sallar juma'a, in haka shine ya fi muku. Ce to amma an gama sallah fa ku saki jikinku, ku karaɗa duniya, ku nemi baiwar Allah. To irin wannan yanzu fantashiru fil ard me yake nufi? Me yake nufi? Ko kuma misali a suratul ma'ida, a illa lakum illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkum ma yurid ya allazina amanu la tuhillu sha'aira allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-harama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idza halaltum fasadu. Aka kawo bayan da an ce gara muhillis sayd wa antum hurum, kan ku yadda ku ce za ku yi farauta matuƙa kuna cikin harama da haji ko umra. A nan wasu aka ce to in fa kun yi tahalluli, in kun gama hajjin ko umra kuna ku yi farauta. To irin wannan umarnin wanda yake ya zo bayan hani a kusa. Qala al-imam Fakhruddin Razi ya ce aw izani, ko kuma ma umarnin ya zo bayan izini, bayan wato neman izini, wato umarnin da yake ya zo bayan izinin, to wannan menene nufinsa? Falil ibahati. Malamai da yawa suka ce yana nuna halacci, shi yasa kamar wancan sai a ce ya nuna halaccin yin farauta, ko wannan na suratul juma'a ya nuna halaccin yin cinikin. Wakilan hatimi wasu ka ce a za a ɗauka akan wajibci yanda yake a asali kenan. Wakila ma kar ka na qabla al-hirmi, wasu ka ce a abin da yake akwai zai koma ga matsayinsa kafin a ce an haramta, wanda wannan ƙaulin shine wasu malamai gagga suka farin jayawa cewa a inda da aka ce an yi hani daga wani abu, daga baya sai aka dawo aka ce to a yi, to wannan cewa a yi ɗin ba ya nuna abin wajibi ba ne ko kaza, a'a me ya hukuncinsa a baya kafin a ce ka a yi. In abin a baya kafin a ce ka a yi wajibi ne, sai aka ce ko ka a yi kuma, sai kuma aka dawo aka ce a yi, to ya koma ga wajabcinsa. Idan da can abin mandubi ne sai aka ce ka a yi, sai kuma aka dawo aka ce a yi, to ya koma ga mandubancinsa. Idan abin mubahi ne aka ce ka a yi, sai aka dawo aka ce a yi, to ya koma ga ibaharsa. Wanda wannan shine zancen da wato Muhammad Al-Amin Shinqiti mai Adwa'ul Bayan ya firin jayawa, ya ce iyaka bincike ma zai nuna kamar haka shi ita ce maganar da tafi ƙarfi a nan. A cewa wannan bincike in ka tsaya ka bincike duk irin wanda wannan yake zuwa a Qur'ani sai zamo ya nuna haka. Ne Imam Fakhruddin Razi ya ce Idan umarni ya zo bayan neman izini, to shi ma zai nuna halacci ne. Yanzu misali, wani ya ce, na iya azumin ran Litinin, za ka ce da shi, eh, kai azumin ran Litinin. To wannan cewa kai azumin ran Litinin ba wai an ce masa wajibi ya ba, ba an ce an so ya yi ba, amma abin da ake nufi, i kana da dama kai azumin ran Litinin, ya zama kenan ibaha ce, ya zama ibaha kenan. Wannan hayu ba da hatimi, idan aka ce abu wajibi ne, sai kuma aka dawo aka ce ka a yi, bayan an ce abin nan wajibi ne, to lil ibaha ce, da aka ce ka a yi ya nuna abin da aka ɗauke wajabci, abin yanzu ya koma halacci a wajen wasu malamai, suka ce zai koma a matsayin halal. A wani bai hatimin, wasu suka ce a'a, ba za a ce ya koma halal ba, za a ce dai an ɗauke zama wasa wajibi, yanzu ba wajibi ba ne. Wannan kuma an ce abu ba wajibi ba ne, a yana ihtimalin a ce ya koma mubahi, yana ihtimalin ya zamo haramun, haramun ma ba wajibi ba ne, yana ihtimalin ya zamo makaruhi, yana ihtimalin ya zamo mandubi. Yawwa, awil karahati. Wasu suka ce a'a, in da an ce dole a yi abu, sai aka dawo aka ce ka a yi, to wannan ka a yi ɗin ya nuna cewa abin karahiya ne. Shine mazahibin. A nan an samu masabobi har uku. A nan an samu fahimta har iri uku ga malamai a nan. Waljullu lil hazr wafa. Amma mafi yawan malamai a irin nan sun ce inda da aka ce abu wajibi ne, sai kuma aka dawo aka ce ka a yi, to wannan ya nuna cewa abin ya komo haram. Shine abin da mafi yawan malamai suke kai. Wa Ibn Duwayni, amma Imam al-Haramaini Abul Ma'ali Ibn Duwayni fihi ma qad waqafa, da waccan mas'alar da wannan yayi tawaqqufi akai. Yace shi gaskiya ba abin da zai ɗauka a cikin wannan zantutukan malaman, har yanzu magana tana buƙata a ƙara bincike, a ƙara bincikawa, ba a ce ga lalle abin da ake nufi ba. Mas'alatu, to ga kuma wata mas'ala lidalabil mahiyatil amr, umarni in ya zo yana nuna cewa ana nema a zo da haƙiƙanin wannan abin da aka yi umarni da shi. Kawai abin da ake ya nuna shine ana neman a zo da shi. Fala yufidu takrar, shi yasa kenan bai fa'idantar da cewa an zo da shi sau ɗaya sai an sake yi ba, sai dai idan a ciki akwai abin da ya nuna haka, kamar cewa ku yi sallah duk sanda rana ta faɗi. To kaga wannan tunda faɗuwar rana abu ne da yake maimaituwa, sai zama ana neman a zo da sallah duk sanda rana ta faɗi. Wala faura, haka nan dan an ce a yi kaza, cewa a yi kaza ɗin ba wai yana nuna cewa a yi yanzu yanzu ba, jala da yake ya bayyana. A marata, haka nan ba yana nuna cewa in an yi sau ɗaya shi kenan ba, yadda baya nuna cewa sai an yi fiye da sau ɗaya, haka ma baya nuna cewa a tsaya a kan ɗaya. Lakin na ha laruri, sai dai dole, ai ba da za a ce an bi umarnin nan sai an zo da abin akalla sau ɗaya. Wannan yana magana ne akan abin da ya fi rinjaye a wajen Shafi'awa, ko da yake su kansu akwai wasu zantutukan daga gare su, amma mu a wajenmu yadda gaga malamai musamman a malaman gabas amma suka tafi a kai shine cewa shi umarni yana hukunta gaggautawa da kuma maimaitawa. Yadda za a gani misalan a cikin Mukhtasar Shehu Khalil a babin sujada tilawa ya ruwaito ya karɓo daga Maziri cewa ƙala wa muqtaral mazhabi takararuha in karrara juz'a ko in karrara juz'a. Abinda masaba za ta hukunta shine cewa ya maimaita sujada tilawa in ya maimaita juz'i ko sura da yake ta ƙunshi sujada tilawa, duk sanda ya zo sai ya yi sujada tilawa. Wannan kaga abin ginawa ne bisa cewa yana hukunta takarari kenan. Yana daga kuma wuraren da wannan zai shiga cewa masalan ai an yi umarni da cewa in ka ji mai kiran sallah ka kwaikwaice shi ko? To yanzu in an ji mai kiran sallah ɗaya aka kwaikwaice shi, shi kenan an biya umarnin?
Da za a sake jin wani mai kiran sallah shi ba sai an kwaikwaice shi ba? Koko duk sanda aka ji mai kiran sallah ana buƙatar a kwaikwaice shi. To mu da masaban mu yanda shi mazari yake faɗa, yanda tsarin masaban yake shine yana nuna a maimaita ne. Sai dai idan ya zamo haka ɗin zai bayo zuwa wato kosawa ƙwarai. Ya zama masu kiran sallar da yawa kuma wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, har ya zama in mutum ya ce zai tsaya kwaikwaita su zai rasa ma me zai yi. Nan za su cinye masa lokacin, kwaikwaita ta su zai cinye masa lokaci. To a sannan sai a ce in ya kwaikwaici na farko shi kenan. Kamar yadda a nan wajen sujjada tilawar aka ce illal mu'allima aw al muta'allima fa awwala marrat, sai ko mai koyarwa ko mai koyo. To su suka sujjada a farkon marra shi kenan, ba da sanda suka zo ba sai sun yi. Nan ka rubuta sa'ad suratu Dawuda kana karantawa dan ka koya ko dan ka haddace. To ba in ka zo a farko wato wajen sujjadar a ciki, in kai sujjada shi kenan, sanda ka koma za ka sake ta maimaita surar ba sai ka sake yi ba. Ko kuma malamin da yake koyawa ɗalibai surar yake, to in yi a farko a shi kenan. Fastaghfara rabbahu wa harra raki'an wa anab, in ya sujjada sannan shi kenan sau ɗaya ba sai ya sake ba. Ko kuma in an ce a ɗaya aya ne fa gafarna lahu zalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. To wa haya mafaduhu lana al-kasiri, amma fi yau malamai sun tafi zuwa cewa sigar umarni ta fa'idantar da cewa lalle a zo da abin sau ɗaya kawai, ba wai fiye da sau ɗaya ba. Shi kauli na farko shine cewa ba wai ta nuna ai ɗaya ba, ta nuna ba fiye da ɗaya za a yi ba, ba ta nuna cewa a takaita kan ɗaya ba, ba ta nuna ai fiye da ɗaya ba. Amma wasu da yawa suka ce a ai abin da ma take nunawa shine a zo da abin sau ɗaya. Wa qala li takrari qawm mutlaqa, wasu malaman sun tafi zuwa cewa sigar umarni tana nuna a maimaita abu, in ka zo sai ka sake, an ce salli to sai kai sallah, kai ta sallah, kai ta sallah, kai ta sallah, sai dai an faɗa ma ga iyaka wadda za a wannan fa. Wasu suka ce wa Haruna, wasu malaman suka ce in bi sharrin ullika, inda yake an rataya shi da wani sharadi to shi ne ake buƙatar a maimaita. Yanzu misali kamar wa in kuntum junuban fatahharu, to wannan ya nuna duk sanda ɗan adam musulmi ya zamo ya shiga cikin janaba to sai ya yi wanka. Aw sifati, ko aka rataya da sifa kamar azzani fa zani fa zidu kullu wahid minhum mi'ata jalda, wannan ya nuna cewa duk sanda aka samu wani ya zina to sai a masa bulala ɗari. Wakila bil wasfi faqat, akwai da suka ce a ana buƙatar maimaitawa ne idan ya zamo an rataya da sifa kaɗai, ba da inda aka rataya da sharadi. Wal waqati, akwai kauli da cewa ai tawakkufi, ka a ce ya nuna maimaitawar, ka a ce bai nuna maimaitawar ba. Washtiraki, akwai kauli da cewa shi umarni mushtariki ne tsakanin a maimaita da kada a maimaita. Sab'un fu'ad ya zamo zantuttuka bakwai ana da ake lissafawa. Wakilan lilfawri, wasu ka ce umarni yana nuna gaggautawa, in an ce i kaza to ana nufin ka yi yanzu yanzu. Wakila immalahu, kamar misali su Shafi'awa suka ce abin da za a fahimta daga zancen Imami Shafi'i shine cewa kamar a babin hajji ya tafi akan cewa hajji abin wajabtawa ne ba bisa gaggautawa ba. Shi yasa dan a wannan shekara kana da ikon ka je hajji, ka iya jinkirtawa sai baɗi ka je. Amma kamar zakka ita abin wajabtawa ce bisa gaggautawa, saboda ita zakka akwai haƙƙin talakawa a ciki. Shi yasa a wajen Imamin Shafi'i wanda yake da dukiya ta cika shekara sai ya ƙi fitar mata da zakka, sai kuma dukiyar ta ta ɓata, to ana bin sa zakka, saboda ai wajibi ne ya fitar tun farkon cikin shekara. Me yasa zai jinkirta? Bai da wani dalili na jinkirtawa.
Na'am.
A shi ko Abu Hanifa yadda za a fahimta daga maganarsa ko yadda za a fahimta daga maganar wasu daga cikin almajiransa kamar Muhammad shine cewa a'a ita zakka wajiba ce amma ba bisa gaggautawa ba. Shi yasa shi a wajensa wanda yana da dukiya ta shekara sai jinkirta fitar mata da zakka, sai kuma Allah ya sa dukiyar sai ta halaka, To ba a ce ana bin sa zakkan ba, ba kamar yadda su Shafi'awa suka tafi akai ba. Haka nan wato a wajen hajji sai zama kowanne a cikin su ya bi saɓanin yadda ya tafi a babin zakka. Su Shafi'awa suka ce shi hajji ala tarahi, ba da gaggawa ba ne yake waje ba. Shi yasa dan ka sami iko a bana ka iya bari sai baɗi ka je a wajen Shafi'awa. Wajen Hanafiyawa ko suka ce a'a, hajji bisa gaggawa ne. In bana nan ka sami ikon ka je haji ba ka taɓa haji ba, to ya zama ma wajibi ka tafi bana, kar ka bari sai baɗi, kar ka bari sai baɗi. Mu kuma a masaban mu ya yake faɗa a cikin mahutarsa? Babu ya faɗa, ya faɗa babu shine babi na nawa a motarsa? Babu na nawa kenan? Furidal hajju wa sunnatul umratu marratan fil ummi wa fi fawriyatihi wa tarahihi li hawfil fawati khilafa. Kare shi ya kawo cewa akwai saɓani tsakanin malaman masara a cikin cewa shi haji yana wajaba ne alal fauri ko alal tarahi. Da akwai kaulukan guda biyu, illa iyaka in aka dawo aka duba Aqrabul Masalik wasu a ga ya ce malaman Malikawa na daga baya da sun tafi akan cewa wajabcin hajji bisa gaggautawa ne, cewa ba daidai ba ne a jinkirta. In bana bana ka sami iko to kai, kakka ce ba duka ba komai ba duka je, in kai haka ka saba wa Allah. Bana banan dole ka je ka yi. Shine abin da su malaman Malikawa na daga baya suka ɗauka cewa an ɗauke saɓanin ma. Wakilan alfawar wasu ka ce don gaggautawa. Inda wanda ya zai tafi akan cewa umarni yana nuna gaggautawa, to ya tafi akan cewa lalle a maimaita kenan galibi. Wakila imalahu, wasu ka ce a ko dai a gaggauta din awil azmi, ko kuma in ma ba a gaggauta ba to ai niyya. Ma'ana masalan ka samu damar ka je ka haji bana, to ko baka je hajjin ba kai niyya lalle baɗi za ka, ko da baka je hajjin bana ba ya zama kayi kuɗin ana cewa baɗi fa in Allah ya kai mu zaka. Waqafun anna, akwai wanda suka tawakkufi a nan cewa duk wannan zantuttukan ba ɗaya da za a ce lalle a kansa za a tafi. Wa man yubadir bimtisalin, amma dai akwai magana da yake an gama a kai, ita ce ko an tafi akan cewa shi umarni yana hukunta gaggautawa, ko an tafi akan cewa umarni bai hukunta gaggautawa, to amma wanda ya gaggawa bin umarnin ittasab, a wato ya sufantu da cewa ya biya, ya biya ne muhalifan, a wato ina faɗar wannan halin zamowa ta mai hana mai sabawa limani ga wanda ya ce wanda ya haka ba a ce ya bu ba, wa man waqaf ko wanda ya tawakkufi. Wato muhalifan ɗin hali ne daga abin shafewa, ai aqulu qawli haza hala kauni mukhalifa. To sai tashi mas'alatu masalama kara inda Razi.
No.
Allah ya ba mu fahimta. In aka koma ga Miftahul Usuli ko waƙe shi ɗin da shi Abdullahi dan Fodio yayi, sai a ga maganganun sun ƙara fitowa mako. Wato tun da shi ya kawo misalan ma da za a iya ganowa, kuma a ƙarshe ya tafi akan abin da su malaman Malikawa na Magarib suka tafi a kai na cewa shi dai umarni la yastalzimul faura aw takrara, wanda sabanin abin da ya fi rinjaye ne a masaba, wato cewa al'amru yastalzimul faura wa takrara. Ya faɗi wannan mas'ala? Su waye masu bin Alfiyatul Usul sau da kafa? Ya shi Allah ya faɗi wannan? An yi ta da dama. A duba a gani ya faɗa, ya shi kansa mai asalin littafin mai fita usul a Sharifu Tilmisani ya faɗa. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu gano.
Kamar shi izini da mubaha ɗin nan.
Eh.
Ba sa ɗan kamar cewa lokaci kamar kishiyar ne haka.
Kamar ai neman izini na iya kaza, An fahimta koko a'a cewa an ba da izini ai abu. In an ce an ba da izini ai abu, ai ya fi umumi fiye da ibaha. Saboda abin da yake wajibi an yi izini a yi shi, abin da yake mubahi an yi izini a yi shi, abin da yake makaruhi an yi izini a yi shi, abin da yake haramun shi kadai ne aka haramta a yi. Ka fahimta? Shi yasa shi izini a ammu minal ibahati.
Na'am. Na'am.
Ita ibaha bata hada da wajibi ba, izini ya hada da wajibi. Sallah an izini a cikin ayita, amma sallah ba mubaha ba ce, ai wajiba ce. Dan an ce abu an yi izini a ciki, to ya yi zamo wajibi ne, ta yi zamo mandubi ne, ta yi zamo mubahi ne, ta yi zamo ma makaruhi ne. Wanda yake ba a yi izini a cikinsa ba shine abin da yake haramu.
Na'am.
Yauwa, abin da yake haramu. Amma kaga shi mubahi ai daban da shi abin da yake wajibi ko abin da yake mandubi ko abin da yake makaruhi.
Na'am.
Yauwa, ko abin da shi yasa shi izini kishiyarsa kadai haram. Haramu shi da kishiyar izini.
Na'am.
Abin da yake haramu shi ne wanda ba a yi izini a cikinsa ba, amma abin da yake wajibi an izini a cikinsa, abin da yake mandubi an izini a cikinsa, abin da yake mubahi an yi izini, abin da yake makaruhi an yi izini a cikinsa. Shine babban shi.
Na kuma na shi ma na ciniki ran Juma'a.
Eh.
Na maza alka za su fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah ɗin nan.
A wata mun falla shine aka ce zancen da ya fi rinjaye shine zai koma ga yadda yake dace.
Na'am. Na'am.
Cewa da can yin cinikin kafin a ce ka a yi saboda an yi kiran sallar juma'a mai hukuncin an ce mubahi ne, to yanzu ma ya koma mubahi.
Na'am.
Yauwa, ya koma mubahi. Amma akwai wanda suka tafi akan cewa a wato yana nan akan wajabcinsa sai in an samu wani dalili da zai juyar da shi daga wajabcin.
Na'am.
To alhamdulillah.
Sai kamar hadisin nan da yake cewa kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi.
Fala na fuzo ba a wannan ai zahiri ne a cikin an yi nassinsa.
Na'am.
Yawwa, zahiri ne a cikin cewa an yi nassin wancan hanin.
Na'am, na'am.
Amma kenan kaga a nan sai a ɗauka ce ga wanda suka ce in umarni ya zo bayan hani to yana nuna wajabci, sai ce to asali a nan za a fahimci wajabci sai in an samu dalilan da suke nuna ba wajibi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma suka ce a yana nuna zarar izini ne, sai su ce to an yi izini yanzu ya rage kuma a dubo a ga a izinin da aka yi a wani matsayi, akan wajibi ne ko akan mandubi ne ko akan mubahi ne ko akan makaruhi ne.
Na'am.
Yawa. To alhamdulillah, a makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.